Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta ce ta samu nasarar kama miyagun ƙwayoyi da suka kai 230,600 a sassa daban-daban a jihar Kano. Hukumar ta bayyana irin nasarar da ta samu yayin wani samame da ta kai wasu wurare da ta samu bayanai a kansu da cewa ana hada-hadar miyagun ƙwayoyi domin lalata rayuwar matasa. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar ta NDLEA reshen jihar Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatar, ya fitar, ya ce daga cikin wuraren da hukumar ta samu nasarar kai samaman akwai filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata da kuma Ɗorayi da Brigade, sai kuma Ɗan Agundi. Sadiq Muhammad Mai Gatar ya ce a ƙoƙarin hukumar ta NDLEA na kawar da duk wani nau'in shaye-shaye a tsakanin al'ummar jihar Kano. Shugaban hukumar da ke kula da jihar ta Kano, CN Abubakar Idris Ahmad, ya ce hukumar za ta ci gaba da aiki tuƙuru domin ganin an kawo ƙarshen shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a jihar Kano.